Don Allah ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana wannan alamar subscribe ɗin, sai ka taɓa wannan ƙararrawa, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai duk yayin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Kuma je zuwa cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta DGM Technology da kuma DGM TV. Yau insha Allahu rabbi zan nuna mana yadda za mu yi download na kowanne irin bidiyo muke son yin download a cikin TikTok zuwa kan wayarmu ba tare da ɓata lokaci ba. To da farko dai, in mutum yana so ya yi download na kowane irin bidiyo ya gani a TikTok zuwa kan wayarsa, akwai hanyoyi guda uku zuwa huɗu da zai bi wajen yin download na kowane irin bidiyo zuwa kan wayarsa. To da farko dai sai ka shiga cikin menu ɗinka, ka lalubo application ɗinka na TikTok. Bayan ka lalubo application ɗinka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga cikinsa kamar haka.
Tana dagula lissafi ne gaba ɗaya. Ita.
Sai ka duba ka nemi wanne bidiyo ne kake so ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka, sai ka taɓa kan bidiyon ka danne shi kamar haka. Kana taɓa kan bidiyon ka danne shi kamar haka, gashi nan zai nuna ma save video. To kana taɓa save video ɗin nan, bidiyon naka zai fara yin download a kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan ya fara ƙirgawa daga ɓangaren hannun hagunka, za ka ga ya fara ƙirga. To da ya kai 100% za ka ga bidiyon ya sauko. To wannan hanya ta farko kenan da za ka yi download na kowane irin bidiyo da ka gani a cikin TikTok zuwa kan wayarka. Sai hanya ta uku kuma da za ka yi download na kowane irin bidiyo ka gani zuwa kan wayarka shine, yanzu na yanke wannan ni da yake ba download ɗin nake so in yi ba, ina so ne dai in nuna mana yadda mutum zai yi download ɗin. Hanya ta biyu da mutum zai yi download daga TikTok zuwa kan wayarsa na kowane irin bidiyo shine, ga wata kibiya nan daga ɓangaren hannun damanka, sai ka ta gashi nan an sa sharing, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, gashi nan ya sake nuna ma save video idan save ɗin kake so ka yi. Idan ko ba save ɗin ba ta wannan hanya kake so ka bi ba, to sai ka janyo wannan ɗinka nan, gashi nan wajen ɗigo-ɗigo ɗin nan guda uku ɓangaren hannun damanka wajen order ɗin nan, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Ya sake nuna mana save. Sai ka dawo nan sai ka taɓa wajen ɗigo ɗin nan guda uku ɓangaren hannun damanka wajen order ɗin nan kanan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga zai nuna ma save video nan ma nan take za ka ga bidiyon naka ya fara download kamar yanda ya nuna. To wannan hanya ta biyu kenan. To akwai kuma hanya ta uku da ta huɗu da zan nuna mana a wani bidiyon insha Allahu rabbi, sai ku bibiye mu a cikin YouTube channel ɗinmu don ganin yadda za ka yi download na kowane irin bidiyo zuwa kan wayarka, ba ma a TikTok ba, har a YouTube, har ma a Facebook da ma shauran kafafe na social media. Duk yana nan mun yi bayani kuma mun saka mun ɗora shi akan YouTube ɗinmu na channel insha Allahu rabbi. Duk mai son ya ga yadda zai yi download daga Facebook ko daga WhatsApp ko daga YouTube ne ko kuma daga TikTok ne ko ma daga wace irin kafa ce a social media ka ga wani bidiyo ya ƙayatar da kai ko ya burge ka, kana so ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka. To insha Allahu rabbi mun riga mun yi bidiyon sa kuma mun ɗora shi a YouTube channel ɗinmu, sai ka je ka bi ka duba cikin YouTube channel ɗinmu don ganin yadda za ka yi wannan download. Gashi nan bidiyon mu yana mana download, gashi nan ma har ya kai 80% yanzu. Yana gama download ɗin, za ka koma ka shiga cikin wannan file manager ɗinka insha Allahu rabbi za ka ga bidiyon, gashi can bidiyon ya yi saving. To ba saving, sai ka fita daga wannan ɗin naka, ka ga gashi ma zai nuna ma kai tsaye ina kake so ka yi sharing ɗin Facebook ɗin. To sai ka zaɓi inda kake so ka ajiye bidiyon naka, sai ka ajiye shi, ko kuma kake so ka yi sharing, ma'ana ka yi sending ɗinsa ga kana so ka yi sharing ne ko ba ka so ka yi sharing. In ba ka so ka yi sharing ne kurin, sai ka fita. Sai ka fita, kana fitowa sai ka je ka nemi file manager ɗinka.
Kana nemo file manager ɗinka, sai ka shiga kamar insha Allah ka bidiyo da yau a cikin wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. To kana shigowa cikin file manager ɗinka, ka ga bidiyon da muka yi download yanzu nan, gashi nan har ya sauko.
Ita bid'a tana dagula lissafi ne gaba ɗaya.
Wannan hanya ta farko kenan da ta biyu na nuna mana yadda za mu yi download
Kana aikin ka tsaf, wallahi da ka shigar da biɗa to
na kowane irin bidiyo zuwa kan wayarmu ba tare da ɓata wani lokaci ba. To sai ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba don ganin yadda za ka yi download na kowane irin bidiyo daga TikTok zuwa kan wayarka ba tare da wata wahala ko ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah ɗan uwa, kuma idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu ta DGM Technology da kuma DGM TV da kuma Ɗanjuma K Hausa TV, kar ka manta ku danna mana subscribe. Idan kuma bidiyon ya ƙayatar da ku, don Allah ku danna mana like, domin danna like ɗinku zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen sake muku wasu bidiyon.
Don Allah ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana wannan alamar subscribe ɗin, sai ka taɓa wannan ƙararrawa, sai ka zaɓi kalmar all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai duk yayin da muka ɗora wani sabon bidiyo. Kuma je zuwa.